أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wanda suke bibiyan mu a wannan lokaci, ɗazu admins, ɗaya daga cikin admins na wannan feji ya fitar da sanarwa wanda cewan Allah yadda ƙarfe 9 na yau akwai ɗan tsokaci da kuma karatu da za mu gabatar a wannan feji, wanda wannan karatu da za mu gabatar wato mai da martani ne, mai da martani na kai tsaye zuwa ɗaya daga cikin jakunan duniya wanda duniya ta fi saninsa da suna Dr. Jaki, wanda Allah ya gani bisa al'adanmu da irin tsarinmu, musamman ni, idan mutum yana yadda aƙidarsa, kowace irin aƙida, misali su maƙiya manzo Allah wahabiya suna iyar da aƙidansu na wahabiyancinsu, 'yan shi'a suna iyar da aƙidansu na 'yan shi'ansu, ana samun wasu kowa suna iyar da aƙidansu. To ni bisa al'ada ta ban fiya wato faɗa wa mutum in ba ya faɗa min ba, kuma in bai faɗa wa tafiyan nan ta Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da faidan nan ta sahibul waqti Maulana Shehu Ibrahim Inyass wa Sa'adatul Anami, mutum in bai faɗa musu ba yayi mana wani ƙarerayi, to al'ada ta shine kawai ka watsar da mutum, ka bashi yayi abin da ya gane, kowa yayi abin da ya gane. Sai dai kawai ka yi kira da nasiha da wa'azi cikin laluma da nuna abin da ya kamata cewa ga abin da ya dace a yi. A jiya ina zaune sai wasu daga cikin 'yan uwa suka jawo hankali na akan wani bidiyo. Wani sai ya turo min shi Dr. Jaki yana magana khisisan a kaina, ba ko in ce ba ni kaɗai ba, tare da wasu daga cikin ɓangaren salafiyan. Yana magana har da ya sako da Sheikh Nura Arzai Kano, ya sako Sheikh Nura Arzai Kano, ai ya yi wa Jafar ƙarya, an je an ritsa shi, ya zo ya janye maganansa. Ya sako wasu yara, ina ganin ko yaran madakhila ne, shi ma an kai shi wajen DSS ya janye maganansa. Ni ma an kai ni wajen DSS na janye magana na. Amma shi an taɓa jin akan aƙidar da yake ya sauka? An taɓa jin akan aƙidar da yake ya sauka? Ya kira ni da wasu sunaye, Abul Fasadi, wane ne wane ne da sauransu. To ala ayyi halin, a Dr. Jaki, wato ƙila shuru da kawar da kai a kanka kwana biyu ya sa ka fara tunanin kamanci haƙiƙanin da wa kake magana. Ya fara sa ka kamanci haƙiƙanin da wa kake magana. Za ka iya 'yan izala ka kira su da 'yan gargajiya, 'yan ƙungiya, ka ci mutuncinsu, su danne su ƙyale ka. Cikin malaman ɗariƙa ka kira wanda ka ga dama, ka zagi wanda ka ga dama, ka ci mutuncin wanda ka ga dama, ya ƙyale ka. Cikin 'yan shi'a ka taɓa wanda ka ga dama, ya ƙyale ka. Cikin 'yan madakila ka taɓa wanda ka ga dama, duka su ƙyale ka. To kuskurenka ƙwaya ɗaya, ko Makka baka jefa ta a guraren da za ta kama maka kifi ba, shine da ka taɓo ni. Dama ni baka taɓo ni ba ma yaya nake yi da kai? Ballantana nakan ɗan ga wasu abubuwa na kauce, ballantana a ce ka waro ni khisisan. Kai ma ka san ka sheƙi barkwanan da dole sai ka yi atishawa. Kuma wallahi ina gaya maka Dr. Jaki, ka ji da kyau, duk nacinka da naci, wato ko taɓa ka na yi ni ka ga na zo na yi magana a kanka na da gargaje ka, to samun lafiyanka shine ka yi shiru, ya fi maka alheri ka yi shiru kawai. Ko taɓa ka kaji na yi, ka ja bakinka ka yi shiru. Ni ba kan wallasa ba ne.
Bana daga cikin irin wanda za ka iya magana a kansu kuma ka ɗauka ka ci banza. Ni duk wanda ya haɗiye ni, wallahi ba ƙota ya haɗiya ba, ruwan gatari ya haɗiya, sai ya tsaya masa a wuya. Kuma kamar yadda zan tabbatar maka yanzu, duk ran da ka taɓa ni sai ka yi nadaman taɓa ni. Kuma zan iya maka, na rantsi da zatin Allah, inda rai da lafiya da aran numfashi Allah ya bamu da imani, duk lokacin da za ka yi magana zan iya ware, in dai Allah zai ban aran shekara, shekaru daga nan har shekara 100, kullum zan maka martani. In kai minti 30 a kaina, in kai wasa kwana 30 zan yi ina sirfana ka, ina caccakanka. Kuma zan maka kalaman da suka dace da kai, wanda in ka ji su sai ka ji kamar zuciyarka za ta yi bindiga. Ka san ni, in na gatso ta, ko Ibn Taymiyya ni in na dirza mai sai ta shige shi, ballantana sunanka Dr. Jaki. Ka rasa wanda zaka taba sai ni. Ala halin ban ki ba, in zaka taba ni din ma kai tabawa tabawan ilimi, kar kuma ka yi ƙarya, ka faɗi gaskiyan abin da ya faru. Wannan in ka faɗi gaskiya, wannan labas. Dama ban fi ƙarfin a faɗi gaskiya a kaina ba, amma da siga ko da yake a gurin su kansu yaran bidiyon da aka turo min yana maganan da yake sun san akan wa yake magana, kasa yin kabbara suka yi, sun san me zai biyo baya, sun san me zai biyo baya. To ala iyalin yan uwa, ba ma mu sai da zakara, bari mu gani in abin zai ba mu dama mu danna shi a saurare shi da hotonsa da bidiyonsa. In an saurare shi sai a biyo mu daki daki, mu kuma a ji me za mu faɗa a kansa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yawwa, sai a ji me za mu faɗa a kansa.
Dan ba ku misali masu irin magana da ban taɓa yi ba kuma har in mutu ba zan yi ba. Akwai Malam Nura, dan ba ku misalai ne da yawa ba. Akwai Malam Nura Arze, ɗan ɗariƙa, ya yi maganganu akan Malam Jafar. Da aka kai shi kotu ya ga uwar bari, ya janye ko bai janye ba? Ya kuma ba da haƙuri. Na taɓa yi wannan ɗan madakhila mai a kansa da ya ji ankwa hannu da ƙafa, ba ku gan shi ba hula ba, ya zo ya janye. Na taɓa haka? Kai, a nan Bauchi ma an samu Abul Fasadi. Eh, me karaman singileti, waliyin singileti, da ya je ji matsa ya ji damka, bai zo janye ba da haƙuri ba. Na taɓa haka ne? Na taɓa haka? Kai, akwai wani malami a Kaduna, Sheikh Khalil, lokacin da suke Sunusi Khalil, da ya yi wasu maganganu kan Al-Mustapha, aka kai shi kotu, ya janye ko bai janye ba? Har wanda cikin yayi dala. Na taɓa irin wannan? To kai da ƙiƙi ka ji abin da nake nufi, ban taɓa yi ba kuma ba zan yi ba. Wannan an warware shi ba ko ba warware ba ƙaryarsa.
To. Alhamdulillah, mun saurare ka. Baki na faɗa ya sani bai san na mayarwa ba. To saurari ansa, saurari ansa ga yaro, idan baka san gari ba saurari daka. To alhamdulillah, ya yi magana akan waɗannan abubuwan, ya lissafo. Na fahimci a maganar da nake fahimta wani ne kila ya razano shi, ya fito a razane. To amma ban san waye ne ya razano shi ba haka daga cikin waɗanda yake magana. Abinda dai ya tsargo da ni ya yi magana ƙadiyata na farko da ya magana akan ƙadiyata da DSS, wanda wasu daga cikin Izala wanda suke suna aiki a DSS suka biya wa Izalar buƙata, suka yi abin da za su yi, wanda kuma wannan abin babu abin da ya canza. Kullum in na kalli wannan abin nakan ɗauke shi a mazaunin mafkara a rayuwa, cewan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa izalan Najeriya a dai aƙidan wahabiyanci da muka sani, masu zuwa su dasa bom, masu zuwa su kashe mutane, wanda da yawa daga cikinsu wasu sun zo sun ga idan na yi baki suka zo suka ga gurin da nake zaune, sukan ce anan kake zaune kai kaɗai kai. An san mutane masu kishin ruwan jinin al'umman manzo Allah, ballantana wanda ya fitine su irina, ya zama na cewa irin wannan duk abin da na yi musu ba da sunan Hujja ko da ilimi ko a littafi suka kayar da ni ba, sai dai a kai na hannun DSS. To ai kaga wannan abin ayi wa Izala dariya ne. Kuma alhamdulillah, abin da nake son in nuna wa Dr. Jaki kafin na zo na baka amsa, wannan duk zaka ji amsa daga littafi. Ka san ni sai na buɗe maka, zan gwada, zan kure ƙaryarka yau, zan kure ƙaryarka kuma zan bayyana ka duk yanda ka shiga. Alhamdulillah, kafin a je ko ina, mutane ya kamata su fahimci wannan mutumin haƙiƙanin waye shi, haƙiƙanin maƙaryaci. Yanzu yana maganan waɗannan sun zo sun yi magana sun janye. Alal aƙallin kana da tunani, abinda ni na ɗauka, idan misali abinda nake kai ba daidai ba ne, sai aka ce in janye, sai na zo na janye, to wannan ci gaba ne a wajena ko ci baya? Kaga ya zama ci gaba. Ban yi girman kai ba, alal akalli na janye. Waɗanda kake faɗa su Malam Nura Arzai, su waye, Malam Khalil, ban san waye Malam Khalil din ba, aka ce su janye sai suka janye, ci gaba ne a gurin su ko ci baya? Ci gaba ne a gurin su. Sannan kuma ka kasa gane kadiyar. Kadiyar nan ana magana ne fa kai ka zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abul Fati ya yi magana akan Jafaru da Albani, sai aka ce ka janye akan dama Jafaru da Albani aqida na ne? Suna da wani ina yi itikadi Jafaru da Albani wasu abubuwa na aqida ne? Ba wasu abubuwa na aqida bane. Da haka misali ya zo na yi magana akan su sai na janye, ko wanda aka ce ka ce an yi magana akan sa, yayi magana akan Almustafa ya janye. Almustafa musulunci ne? Almustafa aqida ne? Ana maganan wane ya taba Jafaru da Albani, kai kuma ana maganan ka zagi Annabi, ka fito kuma kana gadaran cewan da na zagi Annabi ban janye ba, ina nan akan zagin Annabi da na yi. Mai hankali zai yi wannan? Mai tunani wanda ya san me yake yi tukunna zai yi wannan? Ana maganan ka zagi Annabi, kana maganan baka janye ba. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu wanda yanzu za mu danna wa 'yan uwa su kalla shine, dan girman Allah, da wanda ya yi magana akan ko Jafar da Albani ya janye, wanda ka gani na farko da DSS suka kira ni, tashi na yi daga gidana da motana na je har ofis ɗinsu. To ina da bambanci da wanda yana gari ya ji jami'an tsaro za su zo gurinsa ya gudun fanfalaki ya sa hijabin mata. Da ni da kai waye matsoraci? Ni da na je DSS suka cire min riga, ko kuma kai da ka jami'an tsaro suka zo gidanka ka tsallake ta katanga ka sa hijabin mata ka gudu? Waye ya fi? Waye ya fi? Inda da gaske kake yi, kai jarumi ne, tsayuwa za ka yi jami'an tsaro su riske ka. Amma dan shaida, ba ƙarya ake yi ba. Wannan waye? Waye wannan? Da wanda ya sa hijabi ya tsallake ta katanga ya gudu, da wanda kuma shi jami'an tsaro suka zo har gidansa ya gudu, da wanda ya je gurin DSS, DSS suka cire masa riga shi ya kai kansa, waye jarumi a ciki? Wannan na ɗaya kenan. Kuma ka rantse, ka fito ka rantse da girman Allah cewa baka je ka sa hijabi ba, baka gudu ba. Tunda dai jami'an tsaro in sun san baka gari ba za su je ko ba za su zo gidanka ba. A in sun san, wato in sun san baka gari ba za su zo ba. Amma da suka san kana gari suka zo sai ka gudu. To da ni da kai waye gaba? Wannan na ɗaya kenan, mataki na ɗaya. Sannan dan a tabbatar da cewa guduwan ka yi, ga dalili daga hukuma, ga dalili daga hukuma. Waye wannan? Waye wannan? Jami'in hukumar Najeriya ne kai tsaye take neman ka a mazaunin ɗan ta'adda, wanted, gashi da jan bairo, wanted, gashi da jan bairo, ka gudu ana neman ka, sai da kai sama da wata baka gari. Da kuma ni da na ɗauki kaina na kai wa jami'an tsaron kuma suka yi abin da suka yi ɗin, wanda ni na tabbatar Izala ne ta sa su, Izala ne ta sa su. Gashi kuma meye na wani faɗa na ƙarya wanda bayan na fito daga wajen meye na janye a kai? Abin da aka faɗa cewan Jafar malamin Muhammad Yusuf ƙarya ne, Jafar ba malamin Muhammad Yusuf bane. Albani yana nan a record ɗinsa, Albani yana kira zuwa ga ta'addanci a cikin da'awansa da kiran a zuwa ɗauki makami a yi jihadi, babu har a ofis ɗin an nuna musu. Kuma wannan zamu bar faɗa? Sannan kuma akwai lokacin da wani zai danna bidiyon Jafaru ko bidiyon Albani su zagi Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim yi shiru? Wannan yana gaya maka ai ba DSS ba, ina gaya maka ko Pentagon ta yi kaɗan ta sa lokacin da Jafar ko Albani ya zagi Shehu Tijjani su ce a basu, ƙarya ne, ya mundura a kansu. Ba Jafaru ba, uwar Jafar ta yi kaɗan, ba Albani ba, uwar Albani ta yi kaɗan. Matukar aka sa kaset ɗinsu sun taɓa Shehu Tijjani, sai mun zungura goshinsu. Kuma har yau muna nan da shi a rubuce, dalili ya sa mun binciko, yana rubuce cewan Jafar shi ya mahadawa Muhammad Yusuf hanya. Muna da record ɗin Shekau. To me na ƙarya a ciki? Illa iyaka kawai iyalan Jafar sun ce da Allah wannan abun bai musu daɗi, to Allah ba ku haƙuri, shikenan. Sai me? Sai me? Wannan abun ba yana daga cikin abubuwan da zaka zo ka gani, ka ga malaman ka tukunna. Amma kaga kai fa gashi wanted, guduwa kai gudun fanfalaki. Duk waɗannan wanda ka kira kai cin mutuncin su suna nan a garinsu, sun suka kai kansu gurin jami'an tsaro. Kai kuma jami'an tsaron sun maka invitation baka je ba, sun biyo ka ga gida, ka sa hijabi ka tsallake ka gudu. Da mu da kai waye matsoraci? Kuma ya fito jama'a ya rantse muku da Allah bai sa hijabi ba. Wanda da ba dan kar ya zama da cewa waɗansu sun rasa aikinsu ba, da sai mun sa muku bidiyon har ɗakinsa yanda suka shiga. Ku ga ɗakinsa, ku ga ɗakinsa, ƙazami, guri datti. Malam, gashi sun shiga da takalmai, in ka gani yadda ka san gurin kwanan awaki. Bidiyon duka yana hannunmu. To amma muna gudun masa saboda tsarin aikin su bai bayar a yi haka ba. Sun shiga har gurin da yake kwance, ƙazami, in kaga gurin duk datti, duk datti. An matansa sun samu hijabi ya tsallake. To kai da matanka suka sa maka hijabi ka tsallake gida, akwai matsoraci, cikakken matsoraci wanda bai da zuciya irin ka? Inda gaske ne ka tsaya mana. Kuma har a yau din maganar zagin Annabi da yayi, yake cewa har yanzu bai tuba daga zagin Annabi ba. Ku lura, in ya zo gurin ai da cewa yake ba na neman taimakon wane, ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon kaza, ko Annabi yanda ya faɗa. To in ya zo gurin sai ku ga he kafarsa ta yi rawa, sai kafarsa ta yi rawa. Sannan mutumin da ya ce bai tsoro, bari nuna muku wani hoto ku sha mamaki. Lokacin da ya ɗauko wannan kadiyan muka sako shi a gaba, farko farkon kadiyan, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, kwana 3 kacal, kwana 3 sai da ya rame yanda ka san mai amai da gudawa. Bari ku ga hoton shi, bari ku ga hoton shi. Kwana 3 kacal gashi. Wannan farkon kadiyan ne jama'a, ku kalle shi, ku kalli idansa. Lokacin yana maganan an dawo mai da takarda, gashi ku kalli idansa. Kwana 3 kacal muka sa shi a gaba. To ni da na sa ka a kwana 3 ka rame dan baka da hankali, a zugo ka ƙwaya ka sha, ƙwaya ka sha, zaka zo ka taɓa Abul Fati ka rasa wanda zaka yi. Ai ka taɓo a kar ka dai je ka ci gaba da faɗa da izalanka, ka ci gaba da faɗa da yan madakilanka, amma ni na fi ƙarfinka. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, in na saka ka a gaba wallahi ka rasa me yake maka daɗi, sai ka rasa me. Ka duba fiska jama'a, ku kalli fiskansa a nan. Kwana 3 muka sa shi a gaba sai da ya zama to me kaman amai da gudawa. Wai amma wai yau kai ne dan ka samu bakin ka ka zo kana magana za ta wajen DSS sun cire mai singlet. To da suka cire singletin kake son gani, yanzu ma zaka ganta. Dr. Jaki, yanzu ma zaka ganta, kana son ka gani ne, tana jikina ma yanzu haka. To yan uwa, bayan wannan kun ji abin da yi, to barin dawo da ku yanzu. Kun ga wannan, bari ku ga bambanci na da shi. Abin da yake faɗa shi a wajensa, mutum ya sauka akan aƙidarsa, ya sauka akan aƙidarsa, yana ganin wannan naƙasu ne, haka yake faɗa. Misali, hukuma ta kama ka ta ce maka aƙida kaza da kake yi ba daidai ba ne, ka sauka kai. A gurin Dr. Jaki wannan abin naƙasu ne, haka ne? Ku biyo ni ku sha karatu, ku biyo ni yan uwa. Ga Ibn Taymiyya, da aka kama Ibn Taymiyya aka caske shi, aka caske shi, ya sha gidan gyaran hali yanda Dr. Jaki ya sha. Ibn Taymiyya bi itirafihi, tare da itirafinsa ya faɗa, ya ce ya bar aƙidan da yake kai, ya koma yana tare da aƙidan Ashariya. Ba ni na faɗa ba. Da haka in zaka fara zagin wani, ai ni ban sauka kan aƙida na ba, ballanta na ƙarya kake, ka sauka dan ka da ku sosai daga wajenmu, ka da ku. Kuma wanda ya tsaya ya je gurin DSS daban yake da wanda shi kuma DSS din suka biyo shi har gida ya gudun fanfalaki ya sa hijabi. Da wanda ya sa hijabi da wanda shi ya kai kansa gurin DSS ɗaya ɗaya suke. Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ba za su taba haɗuwa ba. Mu jarumai ne. Kai ma a lokacin da in ka isa sai ka kai kanka gurin hukuma irin yadda muka kai kanmu. Amma daƙiƙi ki dahumi, an biyo an kira ka kaki zuwa, an gayyace ka kaki zuwa, an biyo ka gida matanka sun ɗirka maka hijabi, ka tsallake ta katanga ka gudu. Ka fito ka rantse ka ce baka gudu ba, kuma ba a sa ma hijabi ba. Abinda zai gwada ka gudu gashi, Hukuma ta saka wanted, ana neman ka din Najeriya, wanted. Kuma belin ɗinka ma da aka yi, mun san waye suka yi belin ɗinka. In kai wasa za mu fito mu faɗe su, mun san su, dawa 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 suka shiga suka je aka yi belin ɗinka da sharuɗan da kasa. Kuma matsoraci, da zagin da yake wa Ƙauran Bauchi akan mimbari, yanzu kun je yana zagin gwamnatin Bauchi? Kun je yana zagin Ƙaura? Sai dai in ya kira Ƙaura ɗin ɗir sai ya shige. Matsoracin wofi. In gaskiya ne, dawo ka ci gaba da zagin Ƙauran, dawo ka ci gaba da cin mutuncinsa, dawo ka ci gaba da cin mutunci Annabi. Ka rasa yadda zaka fake saboda kai baka da abin da zaka bayar na karatu, sai dai kai ta da sai dai da awan ƙarya da awan wofi kullum, yan gargajiya, yan ɗariƙa, yan kaza. Jahili, ba jan baki daidai, ba jan Qur'ani daidai, ba jan hadisi daidai, jahilin jahilo irinka. To idan kana ganin cewa wanda ya sauka kan aƙidarsa, kana ganin mutum ya sauka kan aƙida sai ka ce ai wannan ya sauka kan aƙida, ni ba in hukuma ta ritsa shi yana sauka kan aƙida. Zo ka fara ganin wanda ya sauka kan aƙidansa. Yan uwa, ku tafi cikin wannan abin da zan kawo muku, ya zo a cikin littattafai uku manya manya. Daga cikin littafi na farko, Ibnu Hajarin al-Asqalani, Amirul Mu'minin fil hadis, Shaykhu Shuyukhi, Abul Fadl Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo ta cikin littafinsa mai suna Ad-Durarul Kamina fi Ayanil Mi'at Thamina. Ya kawo wannan kadiyar tuban Ibn Taymiyyah. Ku ce min ɗaya ɗaya ko? Na biyu, akwai Alqadi Shahabuddin Annuwairi, wanda yake da littafi mausu'a encyclopedia, babban littafi mai suna Nihayatul Arab fi Fununil Adab, ya kawo wannan tuban Ibn Taymiyya a ciki. Ibn Taymiyya da hukuma suka ritsa shi sai da ya tuba. Da aka kaga ashe an samu jakuna biyu, Dr. Jaki na Bauchi da Dr. Jaki na Harrana, Ibn Taymiyya kenan. An samu jakuna biyu. Sannan akwai kitabu Najmul Mutadi Muhtadi wa Rajmul Mu'tadi, wanda na Malam Al-Muallim Al-Qurashi. Shi kan ma da ya kawo tuban Ibn Taymiyyah sai da ya kawo signing ɗin malamai da duk suka halarci gurin. Ga abin da nassin yake faɗa a gurguje, saboda akwai abin da nake so na karanta dogo. Ya ce bayan bismillah, ya ce: shahida man yada'u khattahu akhirahu annahu lamma uqida مجلس لتقي الدين أحمد بن تيمية الحراني الحنبلي بحضرة المقر الأشرف العالي المولوي الأميري الكبيري العالمي العادلي السيفي ملك الأمراء سلار الملكي الناصري نائب السلطنة العظمى أسبغ الله زله. Wannan babban mutum, sarkin nan, a gabansa aka zo aka tattaro Ibnu Taimiyya aka kawo shi. Bayan an kawo Ibnu Taimiyya, ya ce wahadara fihi jama'atun min sadal ulama fudala, manyan malamai suka halarci wannan zaman da aka ritsa Ibnu Taimiyya din. Ahlil futiya bidiyaril misriya, malaman da suke iya bada fatawa a ƙasar Misra, bi sababi ma nuqila anhu wa wujida bi khatihi alladhi urifa bihi, saboda abin da Ibnu Taymiyya yake aka cirato aka ji yana faɗa da kuma abin da aka ga ya rubuta. Yace minal umuril muta'alliqa bi itiqadihi, abinda suka shafi itiqadi na Ibnu Taymiyya. Kaga itiqadi ne, Ibnu Taymiyya ya tuba akan abin da ya itiqadi. Amma dan ni na zagi Jafaru, kace misali, kace na zage shi misali, ko na zagi Albani misali, me abin wani itiqadi a ciki? Sai na zo na ce Jafar ka yi haƙuri, Albani ka yi haƙuri, sai me wani abin itiqadi a ciki? Ballantana duk abin da aka faɗa akan Jafarun nan yana nan yana rubuce, a rubuce yake wallahi. Manyan malamai profesoci sun rubuta cewa Jafaru shine malamin Muhammad Yusuf, a rubuce yake wallahi. Har ɗaga hannunsa da yanda ya ce wannan bayan ya ce Muhammad Yusuf shine zai zamanto malinta tana da ci gaba idan Muhammad Yusuf, irin su Muhammad Yusuf suna nan a Maiduguri, da hannun malamai suka rubuta. Muna da shi, a ce mu kawo gurin, yana nan a rubuce. Muna da bidiyon Albani yanda ya faɗa ƙarara Jafaru shi ya koyar da Muhammad Yusuf. Sai iyalan Jafar suka ce a wannan abin su bai musu daɗi ba, to ku yi haƙuri. Kaga yanzu a nan ma da ba dan abin da yake faruwa ba, wasu suke gani, wasu ne daga cikin wanda suke da alaka da iyalan Jafar ɗin, wanda mu muna da alaka da su tun ina Kano. Wasu suna nan surukansa ne ko meye, mun san su, sun san mu. Irin wannan kawaicin shi yake jawo muke dan kawaici wani lokaci wani lokaci. Amma kuma ba yanda za a yi a fake da Jafaru, a fake da Albani, ana zuwa ana kawo mana hari. To ba fa yanda za a yi iyalan Jafar ku yi haƙuri, dole ya mun mangare kan Jafar, mun mangare kan Albani. Wannan yaƙini ne, domin da su aka taɓa mu.
Kuma su ba wankakku ba ne, kuma ba ran da za a sa Jafaru ya taɓa Shehu Tijjani ban zungura goshin Jafaru ba, ba a yi shi ba, ba a haife shi ba. Ba ran da za a sa Albani ya taɓa Shehu Tijjani ko ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ban zungure goshinsa ba. Ba ran da za a sa bidiyon su wanda wannan bidiyon amfani da shi yana bayuwa ga kira zuwa ga ta'addanci, ba mu fito mun ce sun karantar da ta'addanci ba. Wannan yaƙini ne har abada, har abada. Ba DSS ba, kai mu Pentagon, prison kuwa ba na Najeriya ba, ku kai mu Guantanamo in za ku iya. Amma in mun ga wannan abin sai mun faɗa, yaƙini ne, ba canji akan wannan, ba canji akan wannan. Dudu to ku yi haƙuri, amma dai kasussukan suna nan, suna nan. To bari ku ji ga Ibnu Taymiyya. Bayan wannan yake cewa, bayan wannan an kawo Ibnu Taymiyya ya sauka daga kan aƙidun da yake kai, aƙidun da suka Ibnu Taymiyya yake cewa annallaha ya takallamu bi sautin, Allah yana magana da murya, wa annal istiwa ala haqiqatihi, irin yadda Ibnu Taymiyya yake cewa istiwa'in Allah akan haƙiƙarsa za a bar shi, wa ghairi zalika mimma huwa mukhalifun li ahli haqqi, da abubuwan aƙidu wanda aƙidun nan sun saba wa mutanen gaskiya. Yake cewa intahal majlisu ba'da an jarat fihi mabahith ma'ahu liyarji'a an itiqadihi. Wannan tattauna Ibnu Taymiyya da yanda aka ritsa shi a gaban sarki, malamai suka sa shi a tsakiya, abin ya kare ta yanda Ibnu Taymiyya ya dawo daga kan aƙidun da yake kai, ila an ƙala bi hadarati shuhudi, har sai da Ibnu Taymiyya ya buɗi baki da bakinsa ya ce ana ash'ariyun, ni ba ash'ari ne. Tafaddal Dr. Jaki, kaji mai sauka kan aƙida in ya ji matsa. Da haka da ni da Ibnu Taymiyya, in ma ka sa mu a sau ɗaya, to da ni da Ibnu Taymiyya duk mun ji matsa mun sauka. Ya yake nan? Kaga yadda karatu yake, kaji bambanci na da kai, domin kai daƙiƙi ne baka ganewa. Na fahimci Ibnu Taymiyya shine ranka, ta yadda an matse shi da zaka ji kullun suna nan suna zagin shugabanninmu irin su Shekul Islami, su Shekul Islami. To ka gani gashi ya ce warafa a kitabal ash'ariyyati ala ra'sihi. Ibnu Taymiyya ya ɗauki littattafan ash'ariyya ya nuna, ya ce su ne littattafansa yanzu. Wa ushida alaihi bima kataba kattan wa suratan. Abinda Ibnu Taymiyya ya ɗin nan sai aka rubuta shaida akan sa cewa yanzu ya tuba. Bayan haka Ibnu Taymiyya ya ce ga abin da ya rubuta: alhamdulillahi allazi ataqiduhu, ya ce godiya ta tabbata wa Allah, ni Ibnu Taymiyya abin da yanzu na itikadi annal qur'ana ma'anan qa'imun bi ma'ana, ma'anan qa'imun bi zatillahi, Qur'ani ma'ana ne da yake tsaye da zatin Allah, wa huwa sifatun min sifati zatihi al-qadima al-azaliyya, Qur'ani sifa ce daga cikin sifofin Allah waɗanda suke daɗaɗɗu, wa huwa ghairu makhluq, Qur'ani ba halittaccen abu ba ne, walaysa bi harfin, Qur'ani ba harafi ba ne, wala sautin, Qur'ani ba sauti ba ne. Kaga ya sauka daga kan wancan aqida. Bal la ya'lamu dhalika katabahu Ahmad ibn Taymiyya, sai ne ya ce wanda ya rubuta wannan abun ya sauka daga kan aqidansa bayan DSS ɗin zamaninsa sun matse shi, shine Ibn Taymiyya. Yace wallazi ataqiduhu, abin da yanzu na yi itikadi, min qaulihi, game da faɗin Allah ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ibn Taymiyya sai ya ce na ajiye aqida na yanzu annahu ala ma qalahul jama'a, ina tare da ra'ayin waɗannan malaman, annahu laysa ala haqiqatihi wa zahirihi, ma'anan ar-Rahmanu alal arshi stawa ba akan haƙiƙansa ba ne, ba akan zahirinsa ba ne. Wala a'lamu kun hal muradi minhu, ban san me Allah yake nufi da Ar-Rahmanu alal arshi stawa ba. Bal la ya'lamu zalika illa Allah ta'ala, ba wanda ya san ma'anan wannan illa Allah ta'ala, sai Allah madaukakin sarki. Katabahu Ahmad ibn Taymiyya, Ahmadu dan Taymiyya ne ya rubuta, yayi signing. Wal qawlu fin nuzuli kal qawli fil istiwa'i, abin da na faɗa cikin annuzuli ɗin nan, maganan hadisin yanzu rabbuna, cewan Allah yana saukowa, ya ce na sauka, kal qawli fi istiwa'i, na koma ra'ayin abin da na faɗa akan Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ba wanda ya san ma'anan wannan abin sai Allah. Aqulu fihi ma aqulu fihi, duk abin da na faɗa akan Ar-Rahmanu alal arshi stawa shi nake faɗa akan hadisin nuzuli. Wala a'lamu kun hal muradi bihi, ban sanya saukan Allah yake ba. Bal la ya'lamu zalika illa Allah ta'ala, ba wanda ya san wannan sai Allah madaukakin sarki. Walaysa ala haqiqatihi wa zahirihi, wannan abun ba akan haƙiƙarsa yake ba, ba akan zahirinsa yake ba. Katabahu Ahmad ibn Taymiyya, Ahmadu dan Taymiyya ne ya rubuta wannan. Wa dhalika fil yawm al ahad khamis 20 shahr Rabi'in al awwal sana 7 wa 700. Tafaddal, ga Ibn Taymiyya ya tuba, to sai yaya kuma? Ad-Durarul Kamina, Nihayatul Arab, ka je ka duba duka waɗannan da na baka littattafan wannan abin yana ciki. Kaga rago mai sauka akan aqidansa shine Ibn Taymiyya, rago wanda bai san me yake yi ba shine Ibn Taymiyya. Amma duk da haka idan kun lura jama'a, za ku ga Ibn Taymiyya din Ya ɗan fi Dr. Jaki dama dama. Saboda me? Shi Ibnu Taymiyya alal aqalli bai gudu ba, hukuman kasan bata sa masa wanted ba, sannan bai gudu wajen yan uwansa ba, duk da yake goro ne, ya mutu goro bai aure ba. Bai gudu wajen yan uwansa mata sun sa mai hijabi ba. Amma kaga kai Dr. Jaki, ka gudu matanka sun sa maka hijabi, sannan ka gudu ka bar gari, sai da aka nemi taimakon wasu sannan suka kawo maka ɗauki, sannan ka dawo gari. Kuma wai kai ne dan rashin kunya ban baka da mutunci zaka zo Kano, wallahi ni na gudu, ni ban janye aka kira baka janye ba, to ka tsaya mana. Kuma mara kunya ka fito wai zan yi hijira, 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 hijira da kamar ƙaura ko ka ƙaurace wa Ƙauran Bauchi, hijira don ka ƙaurace wa Ƙauran Bauchi. Matsoracin banza, matsoracin wobi, jahili wanda bai san me yake yi ba, daƙiƙi ki dahumi irin ka. Ana magana ka zo ka je ka taɓo ni, ka kuma taɓo ni ka gani. Ka ba ni ba, wallahi ina gaya maka, gatari ne ni ba kota ta ma baka isa ka haɗiye ba, ballanta na ka haɗiye ruwan gatari. Ka kuma taɓo ni zaka sha mamaki. Bayan wannan, yan uwa, bayan wannan, a ga wannan littafin, shi wannan littafi na Nihayatul Arab din na babban malamin nan Alfaqihul Mu'arrikh a Sheikh Shahabuddin Ahmad bin Abdulwahib al-Bakri An-Nuwairi, wanda ya rasu a shekara ta 733. Kaga tsakaninsa da Ibn Taymiyya, tsakanin rasuwansa da Ibn Taymiyya shekara 5 ne. Yanda ya kawo gashi kissan yanda aka kama Ibn al-Qayyim, aka kama Ibn Kasir, aka kama Ibn Taymiyya, aka je aka maka su a cikin prison. Bayan an yi wannan, aka kawo, wato bayan an tattaro su, alƙalai suka ce a je a kulle Ibn Taymiyya. Sannan aka bada wasiƙa, aka ce wata wajjahal baridu bidhalika fa wasala Dimishq fi yawmil isnaini sadis Sha'ban fa utuqila. Aka je aka kamo Ibnu Taymiyya a Dimishq, aka kulle shi. Wa quri al misalu sultani, aka karanta dokan sarkin lokacin, abin da ya bayar akan Ibnu Taymiyya, ba da salatil juma'a al ashir min ash-shahri ala sadda bi jami'i Dimishq. Aka zo aka karanta a masallacin Dimishq. Summa talaba qadil qudat al Qazwini jama'atun min ashabi Taqiyuddin fi yawmil juma'a arrabi wal 20 min ash-shahri. Alqadin nan, babban alkali Alqazwini, yace a nemo masa almajiran Ibnu Taymiyya, su Ibnu Kasir, su Ibnu Al-Qayyim da su Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya yana kulle, su ma duk aka je aka kamo su. Wa kanu qad tuqilu bi sijnil hakim, dama ashe an tsare su suna kurkukun sarki. Fadda alal imad Isma'il ibn Kasir, abinda alkali ya fara ya ce a kawo Ibn Kasir. Ka ji Dr. Jaki, zo ka ji malaman ka masu sauka akan aqidan su, in sun ga abin tsoro sai su sauka, in sun ga za a zane su sai su sauka. Aka kira Ibn Kasir, aka ce wa Ibn Kasir, wanda Ibn Kasir ɗin nan sirikin Jamaluddin Mizzi ne, wanda shi ma Mizzi ɗin mahaifin Mizzi abokin Ibn Taymiyya ne. Mizzi kuma ya ji wani abu daga wajen Ibn Taymiyya, to sai aka kira shi. Da aka kira Mizzi, aka ce, "Mizzi, ka ce inna Taurata wal Injila lam yubaddala wa annahuma kama unzila. Da gaske ne aqidanka a Taura da Injila ba a canza su ba, har yanzu abin da yake cikin su ɗin nan haka Allah ya saukar?" Fa ankara, sai ya ce, "Ah, wallahi ni ban faɗa haka ba." Kaga mai sauka akan aqidansa. Fashuhi da alaihi bidalika, aka kawo shaidu suka ce wallahi malam ka faɗa. Faduriba bidurra, aka kama bulala aka zana Ibnu Kasir. Wa ushhira, aka yada shi a gari, aka ce ga Ibnu Kasir yana ƙarya. Wa ulilika, sannan aka sake shi. Wadda ala Abdullahi al-Iskandari wa Salahil Kutubi wa gairihima bi umurin sadarat minhum. Aka kira Abdullahi al-Iskandari, almajiri Ibnu Taymiyya ne, da Salahil Kutubi, aka kawo su, suma aka ce ga abin da kuka yi. Fasabata zalika alaihim, suma ya tabbata sun aikata. Faduribu bidurra wa ushru fil baladi, aka zane su da bulala, sannan aka yada su a gari. Waɗalaba Shamsi Ibn al-Qayyim imam al-madrasa al-Jawziyya, sai aka kira babban almajirin Ibn Taymiyya, shine Ibn al-Qayyim, aka ce kai ma zo. Wasu ila amma sadara minhu fi majlis wazihi bil Qudsi wa Nabulsa, aka kira shi aka ce mun ji labarin ka ce ba a ziyaran Annabi lokacin da ka je Qudus, da ka je Nabulsa ma ka ƙara maimaitawa ba a ziyaran Annabi, ba ka ziyarci Annabi Ibrahim ba. Fa ankara zalika, sai yayi musu, yace wallahi ni ban faɗa ba. Ka ji mai sauka ka aqidansa.
Fashahida alaihi man hadara majlisaihi bima talaffaza. Wanda suke gurin lokacin da ya faɗa suka ce wallahi Ibn al-Qayyim ƙarya kake yi, ka faɗa, ka faɗa. Mimman kana qad tawajja min uduli Dimishq li ziyaratil Baitul Maqdis, daga cikin manyan bayin Allah wanda suka tafi ziyarar Baitul Maqdis tare da shi. Fasabata zalika alaihi, wannan abin ya tabbata ya faɗa. Faduriba bidurra, shi ma Ibn al-Qayyim aka kama shi aka zane shi da bulala. Wa ushhira ala himarin, aka ɗora shi akan abokinka mai sunanka jaki. Aka ɗora Ibn al-Qayyim fuskarsa tana kallon takashin jaki, aka ɗora shi ana zane shi bidimishk wasalihiyya, da aka zagaye garin Dimishk da shi gaba ɗaya yana kan jaki ana zane shi saboda ya yi inkari, ya sauka daga kan aƙidansa. To kaji ya ce wa da wa utuƙila bi qal'ati Dimishk, aka ɗaure shi aka kai shi gidan prison aka haɗa shi tare da Ibn Taymiyya. Falam yazal fil itiqali ila yawmi sulasa al 20 min dhil hijja sanata 28, haka ya zauna har zuwa wannan lokacin a ɗaure. Fa ufrija anhu fi hadha al yawmi, sai wannan rana aka sake shi. Wa hadara ila qadil qudati Shafi'i, yazo wajen alƙalin alƙalai na Shafi'iyya. Fa sharada alaihi shuruɗan, alƙalin ya sa wa Ibn al-Qayyim sharuɗa. Falta zama ha Ibn al-Qayyim yace ya yadda da wannan sharuɗan. Wa udlika, sannan aka ce to an sake shi. Kaga mai sauka kan aqidansa na farko in ya ga hukuma sun bashi barazana, na farko wanda muke koyi da shi Ibn Taymiyya, na biyu Ibn al-Qayyim, na uku Ibn Kasir. Dukka ga su nan, ga su da suna da littafi da juzi da shafi, ka je ka duba ka ce babu. Da aka kai daƙiƙi ne, baka karatu, baka san me kake yi ba. Sai yasa wani sa'in da kaga muna maka shiru kawai saboda ba wa ilimi haƙƙinsa ne. Ba ma son a ce mutumin da bai kai ba mu tsaya muna faɗa yana faɗa. Kai dan ba samu bane wallahi. Dr. Jaki, barin sa muku wani abu in ba ku misali guda ɗaya don ku gane mutumin nan baƙin balidi ne, baƙin balidi ne, bai san me yake ba. Bari ku ga wannan lokacin da wani ya kai kaman wata 2 ko wata 3, lokacin da ake kadiyar Sarki Sunusi, Khalifa Muhammadu Sanusi, da kadiyan Alhaji Aminu Ado Bayero. Lokacin shi Dr. Jaki sai ya fito ya yi surutan da yake yi da sunan huɗu ba, wanda muna gaya maka duk wanda ya je yi sallah a bayan mutumin nan, na rantse da Allah bai da juma'a, na rantse da Allah baka da juma'a. Duk wanda ya bi Dr. Jaki da irin wannan abin da yake yi, wallahi baka da juma'a. Kama ji baka yi juma'a baka je ka sake sallah, yaqinan wallahi baka da juma'a. Lokacin da ya zo sai yake magana akan Khalifa Muhammadu Sanusi, sai yake cewa a nan garin ya zo yana karanta littafi Madarijus Salihina, littafin Ibn al-Qayyim ne fa, kuma yana da wani Ibn al-Qayyim malamin sa ne, amma bai ma san yanda zai furta sunan littafin ba. Bari ku ji, bari ku ji.
Har ya sayi gidan rediyo na Bauchi na Gulo FM, ko ya saya ko masoyansa suka saya masa. Kun san littafin da ya saka? Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim. Amma taɓargazar da yake a ciki kare bare ci ba. Taɓargazar da yake.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rabbana sallim. Allah ka kuɓutar. Wannan shine Allah ka kuɓutar. Jama'a ku ji, littafi ne fa wai yana zagin Khalifa Muhammadu Sanusi, wai taɓargaza yake a ciki, shi kuma ko sunan littafin bai iya ba. Ana Madarijus Salikina, shi kuma yana Madarijus Salihina. Madarijus Salikina yana Madarijus Salihina a lokaci ɗaya, kuma yana zagan mai karantar da littafin, wanda ina rantse muku da Allah, ina mai rantsewa da Qur'ani da sai na ɗaga, wa billahi alladhi la ilaha illa huwa qasaman bi rabbil izzati, Dr. Jaki ba zai iya karantar da Madarijus Salikina ba. Wallahi ba zai iya karanta Madarijus Salikina ya karantar. Wannan yaƙini, rantsuwar da ba fara, ba zai iya ba. Kamar yadda nake tabbatar muku ya gudu ya sa hijabi, haka nake tabbatar muku ba zai iya karantar da Madarijus Salikina ba, wallahi yaqinan. Dan wai to bari ku ji, kun ji ya ce Madarijus Salihina ko? To bari ku ji, wai ya zo a lokacin da ya ga wannan abin na zo zai yi gyara. Wannan shine na Balarabe ya ce ja yudibbu zukaman fa aurasa juzama. To gashi, bari ku ji.
Akwai kuskure na sabakun lisani, rigayen harci. Akwai kuskure kuma na jahilci.
Kamar naka.
Kuskure na rigayen harci kowa yana yi.
Yanzu kwanakin baya littafin da ya kai shekara 30 a wurina na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wanda ake ce masa Madarikus Salikina baina menene, baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To saboda yawan karanta Riyadus Salihin ce masaliku menene, Madarikus Salihina. Kaga wannan sabaqul lisani, kuma dan je gaba ma na gyara. Kaga wannan ba ka ce jahilci ba ne, sabaqul lisani ne. Ko gane ba ne? To amma akwai kuskure na jahilci na rashin sani. Amma dan harcen ka yana so ya faɗi kaza, shi ya faɗi kaza, wannan kowa na masa afuwa, kowane malami yana wannan. Hatta Malam Jafar a matsayinsa na gangaren ake ganin karatun akwai kurakuransa da yawa da kuma wannan sabaqul lisani ne. Da ka ga idan sabaqul lisani da ka ga mutum ya gyara shi da kansa, ko gane ba ne? To nan me yake so ya ce ne? Ya jawo.
To, ‘yan uwa, abin da Dr. Jaki ya faɗa akwai sabaqul lisani, gaskiya ne, da misalin da ya bayar da Jafar lokacin da ka ji Jafar ya subutan baki a Qur'ani, gaskiya ne, Jafar mahaddaci ne, ba ma inkari. In ka ji yayi subutan baki, lallai babu shakka subutan baki ne, ba bata ne na jahilci ba. Amma kai, wa billahi allazi la ilaha illa jahili ne, dan akwai ayat da yake janta har gobe haka yake janta, fakiduni jami'an ko summa la tanzuruni, haka yake faɗa, summa la tanzuruni, haka yake jan ayan, fakiduni jami'an summa la tanzuruni, haka ba jami'an summa la tanzuruni, la tanzuruni. Wannan jahilci ne irin naka, Dr. Jaki. Sannan kuma a nan ka zo kana faɗan cewa wai akwai sabaqul lisani, kaman kwanaki na zo na ce zan ce Madarikus Salihina, sai ya ƙara ɓatawa. A gurin da ka zo zaka gyara nan ma jakanci kai, tabbas ƙarya kake, ko baka da littafin, ko kuma in kana da shi kamar salil himeri ya milo asfara ne, baka taba karantawa ba, baka taba karantawa ba. To don haka abin da zan gaya maka, Dr. Jaki, wannan samfur ne kawai na baka, ni bana son ne abu mai tsawo. Ka kiyaye haula na, ka kiyaye shinge na. Wa billahi allazi la ilaha illa huwa, ka fita, ina gaya maka, ka fita ka nemi wani. Ni ba 'yan madakhila ba ne, ni ba 'yan wanda kake ce musu 'yan gargajiya ba ne, wallahi ba irin mutanen da kake. Ni baka taba ni ba ma yaya, ballantana kawai ka taɓo ni. Baka taba ni ba ma yaya, ballantana ka zo ka taɓo ni. Ina kuma gaya maka, ba sa'an yi na ba ne kai, ba sa'an yi na ba ne kai. Na maka yawa ƙwarai da gaske, na maka yawa. Nemi warki daidai kugunka, wallahi nemi warki daidai kugunka. Idan ka ƙara yi za ka ga yadda za mu yi. Kuma ni in na tashi, ka san yar kifa kwale zan maka yankan uwa ya ishi ɗan tayi ne. Wallahi Ibnu Taymiyya zan tale sai yayi ihu, kuma kai ka san in na kai shi ƙasa, kai ma ka je ƙasa wallahi. Kuma a nan nake so in ba da wani saƙo zuwa ga Wahabiya. Ku ji da kyau, ku ji da kyau. Ba wani abin da zai canza. Ba kwa son a taɓa muku malaman ku ne, su Jafaru, su Albani, ku daina sako kasussukan su da suke taɓa Shehu Tijjani. Duk ran da na ga kaset ɗin Jafaru ya gifta ya taɓa ɗariƙa, na rantsi da Allah sai na yi wa Jafaru raddi. Wannan yaƙini ne, babu kokonto a kai. Wallahi tallahi, matuƙar jikin nan da rai a jikinsa, hancin ne yana fidda numfashi, wallahi sai na mai raddi. Albani kuka sako shi yana wannan rashin mutuncin nashi da fitsara, yana zagin malamanmu, sai na zungure goshinsa na zage shi. Ba wani magana. Da aka yi uwa ma yan dariƙa, ku daina wani wanda suke zuwa wai a mu idan sun taɓa mu, mu muna ganin mu mu zo mu yi musu kaza, mu yi musu mujamala, mu kawar da kai. Masu muku wannan, masu cusa muku wannan ra'ayin suna kashe ku, suna kashe ku. Za ku wayi gari lokaci ɗaya sun gina Ibnu Taymiyya a cikin zuciyan al'umma, sannan sun sa muku tsoron taɓa Ibnu Taymiyya saboda wasu suna cewa kar ku taɓa Ibnu Taymiyya. A lokaci ɗaya kuma suna zagin Shehu Tijjani, sun rushe Shehu Tijjani a zukatan mutane. Ku kuma gashi hatta a zukatan ku ma sun sa muku kunci akan Shehu Tijjani, kuma an hana kuma ku taɓa wanda ransu ne in kun taɓa shi zai ji. Kar ka ji shakka, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ba wahabi ya iya riƙe Ibnu Taymiyya ya taɓa Shehu Tijjani, kai ne aula, kai ne mafi cancanta da ka taka wuyan Ibnu Taymiyya ka riƙe Shehu Tijjani, dan ya fi garanti. Shehu Tijjani ya fi garanti, yaƙini ne. Shehu Tijjani jika annabi ne. Shi kuma wannan kawai wani ƙato ne kawai yana nan sunan shi a musulunci. Daga cikin wasu malaman ma sun ce ka kalle shi a mazaunin shehul islami ma wannan arnanci ne.
Mun karanta muku malamai sun fi guda nawa a nan wanda suke kallon shi a mazaunin ɗan iskan gari ne. Babu hanya ƙwaya ɗaya. Mu haka kawai in ba su taɓa maka Shehu Tijjani ba, ka yi haƙuri ka zauna, kar ka taɓa musu Ibnu Taymiyya, ci gaba da Salatul Fati da la ilaha illallah da wuridinka. Amma masu zuwa koyar da mujamala, wallahi Sheikhul Islam ƙarya, ba wani yana taɓa maka Shehu Tijjani ka taka wuyan Ibnu Taymiyya. Wannan shine yaqini, muna gaya maka gaskiya, ba wani jaye jaye akan, ba ɓoye ɓoye, ba wani mujamala, ba wani mudarati akan wannan abin. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Da ya tashi ya taba maka Shehu Tijjani, in ka taba shi, shi waye a jikin Shehu Tijjani ko Ibnu Taymiyya? In an taba Shehu Tijjani muka taba Ibnu Taymiyya, mun rama ne? Ai ba mu rama ba. Wannan magana ce guda ɗaya. In kuma magana ce na ilimi, a ya kawo Shehu Tijjani ya ce kaza nan, ya ce kaza, bai gane ba ne, ganar da shi ka warware masa. Wannan shine magana. Amma ya taba maka Shehu Tijjani kai shiru, ka kai kuma ka je kana shafa bayan Ibnu Taymiyya, sai an wayi gari 'ya'yanka sun fi ganin girman Ibnu Taymiyya kan Shehu Tijjani. Kar a cutar da 'yan ɗariƙa, a bar 'yan ɗariƙa su numfasa, su numfasa. Wanda ya taɓa Ibnu, ya taɓa muku Shehu Tijjani, ku taɓa Ibnu Taymiyya. Sun taɓa Shehu Ibrahim, ku zungura goshin Ibnu Taymiyya, za ku ga sun daina. Wallahi tallahi, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Yawwa, in kuna jin raɗaɗi, in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin raɗaɗi sun taɓa muku Shehu Tijjani, yaƙini nake baka zuciyar bawabiye tana famfan jini kaman za ta fashe in ka sha ƙauyen Ibnu Taymiyya. Kar ka wani ɓata lokaci, wannan ita ce formula guda ɗaya, mafita guda ɗaya. Sun taɓa Shehu Tijjani, ka dirje bakin Ibnu Taymiyya, ba za su ƙara ba. Eh, ba za su ƙara ba. Wannan shine magana kawai. Kai ba shi Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ba, wallahi tallahi ko ɗaya daga cikin shehunan mun nan suka taɓa, irin su Malam Shedaru Usman Bauchi, su waye kuka ga sun taɓa su, to ku haura kan malaman su, ku taka su. In ma kana tsoro an je gaban Allah, ni ban san da in an je ka ce ni na ce ka taka wuyan Ibnu Taymiyya dan an taɓa Shehu Tijjani, kamar yadda abin kaina. Wannan shine maganan gaskiya, kuma ba za mu daina ba. Wannan haka za a tafi. Yawa, wannan haka za a tafi. Wanda ya taba mana malamai sai mun taba nashi. In ka taba mu sai mun taba ka. Baka so ka ja baki kai shiru, kuma kar Allah ya sa ma kai shirin. Dr. Jaki, kar Allah ya sa kai shiru, ka ci gaba, ka ci gaba. Da ka yan uwa, in rufe in naɗi bakin karatu, in mai da jelan tarwaɗan zuwa bakin ta. Bari ku ji shi wannan bawan Allah maƙaryacin banza da yake nuna wai shi ya sauka daga aƙidansa. Da kasan aƙidar kan gaskiya ne, da hukuma suka zo gidanka ka tsaya. Na ɗaya kenan, me yasa ka gudu? Na biyu, me yasa ka canza halittar ka sai da aka sa maka hijabi? Wani dalili ne ya jawo haka? Wani dalili ne ya jawo haka? Me yasa ka canza halittar ka sai da matanka suka sa maka hijabi? Na uku, me yasa har sai da aka sa maka wanted duk duniya? Wanted din da ake sa wa dan fashi, wanted din da ake sa wa dan caca, wanted din da ake sa wa kidnapper, shi aka sa maka ana neman ka. Kuma alhamdulillah mu mun taba wasu ashkhas wanda waɗannan ashkhas din a musulunci ba kowa ba ne. Sai aka ce to ku ce kun ba ku ba iyalansu haƙuri, muka ce iyalansu ku yi haƙuri, shikenan magana ta shige. Kai kuma sai ka zo ka zagi Annabi Muhammadu, sai aka ce ka tuba, sai ka ce a'a, ni ba zan tuba ba, ina nan akan zagi. Ka tabbatar kana kan zagin Annabi Muhammadu. Da mu da kai suwaye suke kan daidai, suwaye suke kan bata? Zaka ga kai kake kan bata, kai asara. A ce ka zagi manzon Allah, ka zagi Annabi Muhammadu, ka zagi iyayen manzon Allah, a ce ka tuba, ka ce ba za ka tuba ba. Waye asararre? Akwai asararre da ya wuce ka? Akwai asararre irin ka? Ka zagi manzon Allah, a ce ka tuba, ka ce ba za ka tuba ba. Ni kuma an ce a ka taba Jafaru, an ce to iyalan Jafar ku yi haƙuri. Shi sai me? Jafar addini ne? Na sauka akan abu ɗaya na addini, kawo mana gadiya ɗaya na addini da muka sauka. Kuma wannan shimfiɗa ne na yi maka yanzu, shimfiɗa, ban yi raddi ba tukunna, shimfiɗa ne. Insha Allah wannan an yi episode, an yi take ne, an gane ko, na episode 1 a cikin season 1 da zai zo na raddin da za mu fara yi ni da kai mu ci gaba. In ka fasa, Allah ya tsine maka albarka. In ka fasa, Allah ya tsine maka albarka. An gaya maka mimbari da wajen ilimi harkar farauta ne. Da bakin ka ka faɗa ka ce mahaifinka mafarauci ne. To wannan ilimi ya gagare ka, ka koma farauta. Ba dole ba ne ka shigo harkan ilimi, ka koma farauta, ka koma farauta, koma farauta. Wannan ya sa singileti, to sai me? Sai na bar ɗariƙa, sai na bar ɗariƙa. Yanzu duk sa singiletin nan, alal aƙalli ni Allah ya bin alfarma, Jafaru kashe shi aka yi, Albani kashe shi aka yi. Su ba su nan ko daman singiletin ba su ya sa singileti, an kashe malamin ka, kai sai yaya?
Sai yaya? Ya sa singileta an kai ka gidan prison, ya sa singileta an sa maka wanted, ya sa singileta an sa maka hijabi, sai yaya? Ya sa singileta an kama Ibnu Taymiyya an zane shi an sa shi ya tuba, ya sa singileta an kama Ibnu al-Qayyim an dora shi akan jaki an zane shi ya kuma tuba. Sai sa in za ku yi magana, ku yi abin da kuka san in kun je kun dawo kun san wa kuka taba. Wannan shine magana ta ƙarshe. Waɗannan bayan Allah, Allah ya sa su gane. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ganar da su albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A idan